Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gama ne ko aya ta 129. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, wadda take ita ce rana ta 10 ga watan 9, shekara ta 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 11 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiyya. Za mu ɗora karatun da muke gudanar da shi a wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan, karatun da muke gudanar da shi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda idan ba a mance ba muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda darasin da ya wuce mun tsaya ne aya ta 128. Sakamakon rashin lafiya kwana biyu ba mu samu daman yin karatu ba, amma insha Allah ta'ala a yau za mu ɗora aya ta 129. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, ya haɗa mu ranar tashin alkiyama a cikin aljanna. Kuma abin da za mu faɗa, muna roƙonsa ya sanya mai albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda za mu yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Na karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, idan ba mance ba ya ‘yan uwa, muna bayani ne akan kissan Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da ɗansa Annabi Ismail, wanda muka ce shi ne Abul Arab, wato wanda Larabawa suke tukewa zuwa gare shi. Mun yi bayanin wato lokacin da suka zo suna ginin ɗakin Ka'aba, lokacin da suke addu'a da shi da ɗansa, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. A wata qira'a shadha ta su Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhuma, da shi da ɗaya daga cikin sahabban da muka yi bayanin sa, wato an samu qira'a shadha yaqulani rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wanda muka yi bayanin cewa abin da jamhurin malamai ma'abuta ilimi suka tafi a kai shine yayin da aka samu ƙira'a shadda, ana amfani da ita wajen fassara Alƙur'ani mai girma, matukan wato bata saba ma ƙira'a mutawatira ba, ko kuma bata saba ma hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shi yasa babban malami al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alaihi a cikin Aljami'u Sahih nasa, a can ƙarshen babban littafinsa wato Jami'u Sahih, a kitabut tafsir, ya yi istidlali sosai da a qira'atu shada a tafsirin wasu daga cikin ayoyi, wanda har muka buga misali da faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha, inda aka samu qira'a shadha amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. To a yau za mu ɗora inda suke cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ya Ubangijinmu, ka tura wato ko ka tayar da wani manzo a cikinsu. A wata ƙira'a shadha ta Ubay bin Ka'bin, wa ba'ath fi akhirihim rasulan minhum, wato ka tura a ƙarshen su, a ƙarshen zamani kenan, wato wani manzo wanda zai zo. Wannan manzon shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alaihi Ya yi ishara haka a cikin Aljami' li Ahkamil Qur'anil Karim. Wato Annabi Ibrahim da shi da ɗansa Annabi Ismail suke addu'a cewa, ya Ubangiji, ya Ubangiji, muka turo wani manzo. Wannan na kira ne a nan, rasulan, wani manzo, minhum, daga cikinsu, wanda zai zo a ƙarshen zamani. Shine kamar yadda ya tabbata kira'a shadha, wato wanda zai zo a ƙarshen al'umman da za su zo ƙarshen zamani. Kaga tafsirin al-Imam al-Qurtubi da yake cewa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi daidai da wato qira'atu shadha kenan, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dukkan annabawan da suka zo sun ba da bisharan cewa zai zo ƙarshen zamani, kamar yadda Annabi Isa ya yi bayani can cikin Suratul Saffi: wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Yatlu alaihim ayatika, wato wanda zai kasance yana karanta masu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, sannan yana koyar da su littafi. Littafi a nan shine Alqur'ani mai girma, shine abin da jamhurin malamai a ma'abuta ilimi suka tafi. Wal hikmata, wannan an samu tafsirai da dama, daga ciki shine sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine aka rawaito daga Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi rahmatullahi ta'ala alai. A tafsiri na biyu, alhikma a nan shine sanin shari'o'i na addinin Musulunci, wato manzo wanda zai zo yana koyar da su Alkur'ani mai girma ko littafi, sannan yana koyar da su shari'an da aka turo shi da shi, wato yana koyar da su shari'an da aka turo shi da wannan shari'a, wato yana masu bayanin ita wannan shari'an addinin da aka turo sa domin ya yi masu bayani. Wannan tafsiri na biyu kenan. Tafsiri na biyu, alhikma wato shine alfiqhu fi din, alfiqhu wat ta'wil, wanda arwaito wannan daga babban malami al-Imam Darul Hijra rahmatullahi ta'ala alai, al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Imam Malik an rawaito riwaya daga gare shi yake cewa al-hikma a nan shine al-fiqhu, wato fahimtar addini. Ya Ubangiji, wato ka turo wani manzo wanda zai zo ƙarshen zamani yana koyar da su littafinka, bayan haka yana koyar da su fiqihu, wato sanin wato abin da addinin ya kunsa ta ɓangaren fiqihu. Wannan shine tafsirin al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Imam Malik yake cewa saboda shi fiqihu wato shine ma'anan fahimtar ayoyi da abin da ayoyin suka kunsa. Shi kuma idan abin da ya shafi fahimta na ayoyi da sirri na wato addini, wannan wani haske ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake yin baiwansa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Za ka iya samun mutum mahaddacin Alkur'ani ne sosai, ya haddace Alkur'ani, sannan ga tarin madaran ilimi a cikin kwakwalwansa, amma kuma Allah bai masa baiwan fikihu ba, Allah bai masa baiwan mai ba fahimta ba. Ga tarin madaran haddace-haddace, amma kuma babu fahimta. To kaga hadda daban ko madaran ilimi daban, sannan sanin fikihu wato abin da risalan saƙon abin da ayoyin suke isarwa, shi ma wannan wata baiwa ce wadda Allah subhanahu wata'ala yake yin ta ga wanda ya so. Shi yasa al-Imam Malik bin Anas yake cewa al-hikma a nan wato shine fahimtan ayoyin da addinin Musulunci ta yanda ya dace. Wannan shine ake nufi da al-hikma a nan. To saboda haka zance na ƙarshe na malamai waɗanda suke ganin duka wannan saɓani da wanda suke ganin sunna ne, alhikima a nan tana nufin sunna, da waɗanda suke ganin hikima a nan tana nufin wato a shari'a, fahimtan wato asalin madaran shari'a na addinin Musulunci, da waɗanda suke ganin alhikima a nan tana nufin wato fahimtan fikihu na addini, wato abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi na ayoyi. To dukkansu wannan ikhtilafi ne wanda ake kiransa ikhtilafu tanawwu. A wajen malaman tafsiri muna da ikhtilafu tadad, muna da ikhtilafu at-tanawwu. Idan aka ce ikhtilafu tanawwu, shine wanda ikhtilafi sabanin da ayar za ta iya ɗaukan ma'anonin waɗannan Maganganun malaman gabaki ɗaya. To ikhtilafu tanawwu, abin da malamai ma'abuta ilimi suka ce shine yayin da aka samu a ɗauki wannan saɓanin gabaki ɗaya a fasara ayan da shi, shi zai fi dacewa. To saboda haka yanzu kun ga muna da wanda suka fasara alhikima a nan da ma'anan sunna, wato na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai zance na biyu wanda suka fasara alhikima a nan da ma'anan shari'a, wato ita shari'an addinin Musulunci. Sai zance na uku shine wanda suka fasara wato da kyakkyawan fahimta wanda Allah subhanahu wata'ala yake nufi da ayoyi. To saboda haka waɗannan ma'anoni guda uku duka za mu iya fasara hikima a nan, kuma fasara hikima a nan shi zai fi dacewa. Wannan ikhtilafin shi ake kiransa ikhtilafut tanawwu. Amma ikhtilafut tadad, ba a fasara ayoyi da ikhtilafut tadad, a fasara ma'anonin guda biyu. Ba zai taɓa yiwuwa a haɗa ma'anoni guda biyu na ikhtilafut tadad a ce za a fassara aya da shi ba, saboda akwai cin karo tsakaninsu. Ina fata an gane. To so da dama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala za ku ga yana faɗakarwa sosai akan wannan saɓani na wajen fassara ayoyi. Saboda haka yayin da aka samu saɓani irin wannan, abin da zai fi dacewa a fassara ayan da su shi zai fi dacewa, saboda akwai ƙaruwan ilimi da ƙaruwan wato abin nan, ƙaruwan ilimi a ƙarƙashin wato aya idan aka fasara wannan ayan da dukkan ma'anonin da malamai ma'abuta ilimi suka yi ishara zuwa gare shi. Wa yuzakkihim, sannan ka turo da manzo wanda zai kasance yana tsarkake su. Yana tsarkake su daga me? Shine daga shirka. Wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi a kai. Manzon nan da zai zo ya yi masu bayani, ya karanta musu ayoyi na Alkur'ani mai girma, bayan ya karanta musu ayoyi kuma ya masu bayanin sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato maganganunsa, tunda rasulan a nan shine Annabi Muhammad din, ko kuma ya masu bayanin kyakkyawan shari'a yadda ya dace, ko kuma ya sanar da su fikihu wato na addini, sannan ya kasance wa yuzakkihim, yana tsarkake su, yana musu bayanin hatsari na shirka. Saboda a lalle dukkan wani laifi da mutum zai mutu yana aikatawa, malamai sun ittifaki idan ya mutu Allah subhanahu wataala zai iya gafarta masa, saɓanin shirka. Shirka wato abu ne wanda yake mai hatsari sosai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ishara haka can cikin Suratul Nisa: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. A wata aya, faqad dalla dalalan mubina ko ba'ida ko. To saboda haka shirka wato tana ɗaya daga cikin mubiqat, kamar yadda ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin Sahihain, wato Sahihul Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku nisance manyan laifuffukan da suke hallakar da mutane. Daga ciki na farko wanda manzo Allah ya bayani, laifin da yake hallakar da mutane wanda ya fi girma shine shirka. Kuma Allah ya kyamaci shirka, shirka da dukkan nau'o'insa, wato haɗa Allah da wani wajen bauta. Mutum ya kasance yana bauta wa Allah subhanahu wata'ala, amma yana tare da yana ɗaukan wani waliyi, yana ganin wannan wali ɗin wato zai iya biya mai bukatunsa koma bayan Allah subhanahu wata'ala, ko kuma wannan wali nasa yana ganin cewa zai iya zuwa kabari, idan ya je kabarinsa duk da ya mutu ya kira sunansa, gashi fa matacce ne, amma zai iya kiran sunansa kuma ya biya mai me, ya biya mai bukatarsa. Kun ga wannan bata ce mai girma sosai. Ko kuma dukan wani ranar Juma'a ko makamancin haka zai yanka, idan ya yanka ya yi taƙarrubi ya ambaci sunan wannan wali nasa, wanda cewa yana ambatan sunansa wato zai biya mai bukatansa. To kun ga wannan ɓata ce wanda a masu irin wannan ɓatan za ka yi kusan duk ranar Juma'a suna zuwa kaburbura na waliyai, suna zuwa suna bauta musu, suna kiran sunayensu, sannan suna cewa wato ka kawo mana agaji, ka kawo mana ceto, ka cece mu, mun shiga wani hali, ko kuma a duniyan nan gabaki ɗaya ta caɓe mana, muna so don Allah a kasuwanci gare mu, amma Mun rasa gane kan kasuwancin mu. Suna kiran sunayensu da Allah ka biya mana bukatunmu, kuma su yanka a ƙarƙashin waɗannan kaburburan, suna ganin za su iya biya musu bukatunsu. To kun ga wannan ɓata ne sosai. To shi yasa wannan duka anwa ɗin na shirka, maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya zo sai ya ƙoƙarin ya nesantar da wannan al'umma nasa wato daga waɗannan shirkiyat ɗin. Shi yasa Makkatul Mukarrama gabaki ɗayanta da Madinatul Munawwara kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu abin da yake cike a Makka da Madina face ne wato abubuwa na shirka da yaƙe-yaƙe na jahilci. Larabawa ya su ya su, Aus da Khazraj, kowa ya san me ya faru tsakaninsu. Ya su ya su suna yaƙan junansu, wanda tafsirin da ya gabata na shekaran da ya wuce mun yi cikakken bayani akan waɗannan ƙabiloli wanda suna kashin junansu. In ba shirka ba babu abin da suke aikatawa ya su ya su, shirka da kashe junansu da kuma wato abin da ya shafi matsaloli na mata, saboda mace kawai sai kaga kabila ta yaƙi kabila. To zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga baki ɗaya gusar da waɗannan shirkiyat ɗin. Daga ƙarshe sai Allah subhanahu wataala yake cewa innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne wato a mabuwayi sannan kuma Hakim mai hikima. Wannan anta a nan wato damirul fasl ne na Allah subhanahu wataala, ya zo da wannan damir ɗin ba don komai ba domin ya ƙarfafa wannan zance. Wato daga ƙarshen addu'an sai suke bayanin cewa ya Allah, kai ne wanda kake mabuwayi, kuma wato buwayarka babu wanda yake kamanceceniya da kai. Shi yasa Allah subhanahu wataala can cikin suratul Shura yake bayana haka, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Wato babu wani wanda yake kamanceceniya da Allah subhanahu wataala, sannan shine mai ji kuma shine mai gani. To innaka, lalle kai, al-aziz, kai ne mabuwayi, sannan al-hakim kuma mai hikima, wato wanda yake dora kowane abu inda ya dace shine al-hakim idan aka ce al-hikma. To saboda haka mun yi bayani darasin da ya gabata akan cewa duk inda aka ambaci alkitab, bayan aka ambaci alkitab aka ambaci alhikma, wato ana nufi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda suke da wannan ra'ayin, wato daga cikin ayoyin da suke ƙara kafa hujja da shi, faɗin Allah subhanahu wataala can cikin suratul Nisa, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Da kuma ayan da muka yi bayani wadda ta zo cikin suratul Ahzab, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Da ayan da ta zo cikin suratul Jumu'a, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kun ga idan muka ɗau wannan tafsirin na ra'ayin malamai da suke ganin cewa alhikma a nan shi ita ce sunna, sai ya kasance wannan raddi ne ga waɗannan mutanen da muka yi raddi a kansu, wato waɗanda ba su yarda da hadisan manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda cibiyarsu a nan Kaduna ina ga yana tana ɗaya daga cikin manyan cibiyoyinsu a Najeriya, wato mutanen ɗan gungun, mutanen wa ɗan gungun, wanda babban masallacinsu yana gefen kasuwan bacci, wanda su wato suna tinƙaho ba su yadda da hadithi ba, su alƙur'ani kawai suke riko da shi. To kun ga duk wanda ya ɗau wannan aƙidar na inkari da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haƙiƙa ya ɗau wato tafarki na wato ridda, wato na kafirci. Saboda kamar yadda muka yi cikakken bayani cewa idan ba ta hanyar sunna na annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu yanda za a yi mutum ya yi kyakkyawan fahimtar addinin musulunci, tun daga sallah, alwala, zakka, aikin hajji, aikin umra da sauran shika-shikan musulunci, hatta azumin da muke ciki. Babu yadda za ka yi ka fahimci waɗannan rukunan musuluncin gabaki ɗaya in ba ta hanyar mai ba, ta hanyar hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda har duniya ta tashi a kaf ɗin Alƙur'ani mai girma babu inda za ka kawo mana ayoyi wanda suke bayanin cikakken alwala, wato tun daga kan rukunan alwala Da sunnoni na alwala da mustahabbai na alwala. Kaf ɗin Alƙur'ani babu inda za a kawo mana ayoyi da suka yi bayanin wannan. Haka babu ayan da za ka kawo mana wanda ta yi bayani akan me, akan farilla alwala da sunnoni na alwala da farillan sallah da sunnoni na sallah da mustahabbai na me, na sallah. Haka filla fillan aikin hajji da umra da kuma yanda za a ba da fidda zakka, kaf ɗin Alƙur'ani babu inda da sharuɗa na zakka ɗin. Yanzu da a sharuɗa na zakka, misali, kowa ya san duk wanda zai fidda zakka dole akwai sharuɗa guda na guda biyu, shine bulugun nisab, sannan da haulul haul. Wato ba za ka fidda zakka na dukiya ba, dole sai wannan dukiyan taka ta kai mai bulugun nisab, wato ta kai nisabi. Idan aka ce nisabi, ta kai adadin da ya cancanta a fidda mata zakka. Ina fata an gane. Sannan shekara ya zagayo mata. To kaga kaf ɗin Alƙur'ani babu inda zaka kawo mana inda aka yi bayanin ne waɗannan sharuɗa. To kaga waɗannan mutane, to ni ban sanya suke alwala ba, ban sanya suke sallah ba, kuma ban sanya suke fidda zakka ba, ban sanya suke azumi ba, ban sanya suke aikin hajji da umra ba. Saboda waɗannan filla fillan wato ibadun a kaf ɗin Alƙur'ani babu inda za su kawo mana shi face ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka idan muka fassara alhikma a nan da sunna, sai ya kasance raddi ne ga wato ƴan qur'aniyun. Ba na so in ce ƴan Kala Kato, saboda idan muka ce ƴan Kala Kato, wal iyadu billah, wannan sun da suna nufin ƙatowa suke nufi da ƙato, wal iyadu billah, suna nufin wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun ga wannan sabo ne wanda yake mai ƙarfi sosai. Shi yasa malamai ma'abuta ilimi sai dai su ce musu ƴan qur'aniyun, wato wanda suke riko da ƴan alqur'ani, zalla alqur'ani. Ina fata an gane. Saboda haka daga cikin shubuhohin da suke sanya ma mutane, sai su ce ai Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Sai kuma su ce ai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Daga cikin shubuhohin da suke kafawa kenan, suna istidlali da wannan ayoyin. To yayin da suka kawo maka waɗannan ayoyin, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, sai ka ce masu ai daga cikin abubuwan da Allah ya ce ku bibiya wanda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa sunna ita ma saukar masa da ita aka yi. Tunda Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, mun saukan maka da alqur'ani da hikima. Kun ga Allah ya ce mun saukan maka da sunna. Ina fata an gane. Kuma Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha allamahu, kuma yake cewa shadidul quwa. Wato shi annabi baya faɗan wani abu face abin da aka yi masa wahayi da shi. Kuma annabi yake cewa ala inni utitul qur'an wa mithluhu ma'ahu. Menene yake nufi? Shine wato sunna nasa. Saboda haka ƴan qur'aniyun ba su da wani dalili da za su kafa mana. Ayoyi da dama sun zo cewa wato alhikma ana nufin wato ita ce sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa a gurguje, a kaɗan daga cikin fa'idodi da malamai suka yi bayani ƙarƙashin wannan aya, wato wannan ayan tana nuna mana wato falalan Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail alaihi salam wassalam. Sannan kuma tana nuna mana falalan wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda rasulan a nan wato ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a fa'ida na biyu da malamai suka fidda, wannan ayan tana wato raddi ga dukkan waɗanda ba su yadda da sunna na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan fa'ida ta uku da malamai suka fidda, wanda na mance in yi bayanin ta ƙarƙashin tafsirin da na yi na ayar, shine da Allah yake cewa wa ba'athihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Sai wasu malamai suke cewa wato ka turo masu da wani manzo wanda yana karanta masu majarradin tilawa kawai na ayoyi, shine yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi. Sanar da littafi a nan sai suka ce tarjama na Alqur'ani mai girma. Wal hikmata sai suka ce shine tafsirin Alqur'ani mai girma. Ina fata an gane. To kun ga yadda malamai ke suka istinbadi.
Turo da wani manzo wanda zai zo ya koya musu iya karatun Alƙur'ani da tajwidinsa. Bayan ya koya musu iya karatun Alƙur'ani da tajwidi, a ji karatu zakwai kamar na 'yan musabaka. Sannan kuma bayan haka ya kasance kuma ya koya musu mai wato tarjama Alƙur'ani mai girma. Bayan ya koya musu tarjama na Alƙur'ani, kuma ya koya musu mai wato tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kun ga wato abin mataki mataki ne. Matakin farko, koyar da karatu a ji shi zakwai, wato da zaƙi, kai ka ce 'yan musabaka ne. Bayan haka mataki na biyu, wato aji ana mai wato ana yana koyar da su wato tarjama Alƙur'ani. A mataki na uku, manzon nan ya kasance yana koyar da su wato tafsirin Alƙur'ani, ita ce alhikma ana. To saboda haka akwai bambanci tsakanin tafsiri da me wato da tarjama na Alƙur'ani mai girma. Wannan ita ce fa'ida wato na uku. Wannan al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala shi ya isharan wato wannan fa'ida a cikin Aljami' li Ahkamil Qur'an nasa. Sannan fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine da Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa yuzakkihim, wato yana tsarkake su. Mun yi bayani cewa shine tsarkakewa a nan shine daga shirkiyat. To daɗi da ƙare, Sheikh Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala a tafsirin sa yake bayani, wato bayan yana tsarkake su daga shirka, sannan kuma yana musu tarbiyya na ɗabi'u masu kyau. Wa yuzakkihim, wato yana tsarkake su daga shirka, sannan da tarbiyya al-akhlaq al-hamida al-jalila, wato al-jamila. Sannan manzan nan yana musu tarbiyya wanda ke tarbiyya na Alkur'ani mai girma, wanda kana ganin su wato suna sifantuwa wato da Alkur'ani mai girma, kamar yadda ɗabi'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta kasance, kana khuluquhu Alqur'anul Karim. A lokacin da aka tambayi Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha yaya ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka kasance, sai Aisha take cewa, kana so ka san ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Sai suka ce, na'am ya Aisha. Sai take cewa, to ku ɗau Alƙur'ani ku karanta, kana khuluquhu Alqur'anul Karim, wato ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine Alƙur'ani mai girma. Wato kana ganin Alƙur'ani kaman kana ganin Annabi kaman Alƙur'ani ne yake tafiya a doron duniya. Wato duk abin da Allah ya ce ya aikata, shi Annabi yake aikatawa. Duk abin da Allah ya ce a bari a cikin Alƙur'ani, za ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bar wannan al'amarin. To haka ake son ɗabi'a ta ɗan adam ya kasance. To shi yasa wa yuzakkihim, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ya yi ma mutane tarbiyya, kyakkyawan tarbiyya, bayan ya koyar da su madara ta ilimi. Saboda haka dukkan wani ilimi da mutum zai samu a doron duniya, idan babu tarbiyya, wannan ilimin baya da amfani. Shi yasa su Sufyanu Thauri rahimahumullahu ta'ala suke cewa, wato mun kasance muna koyan wato tarbiyya da ladabi shekara 20 kafin mu fara koyan me wato madaran ilimi. To haka magabata suka kasance, wato suna baiwa ɓangaren tarbiyya muhimmanci sosai. Mu kuma yanzu wato inda muka samu rauni kenan, sai ya kasance muna baiwa ilimi muhimmanci, amma muna mance ɓangaren me ɓangaren tarbiyya. Shi yasa sai kaga gashi muna da a zakakurai mahaddata Alqur'ani, masana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma kuma tasirin abun a cikin al'umma wato kaɗan ne, saboda mu muna ba ɓangaren ilimi concentration, amma ba ma baiwa ɓangaren tarbiyya da aiki da ilimi wato muhimmanci. To shi kuma fa'idan ilimi shine mutum ya yi aiki da ilimin da ya sani. Amma idan bai aiki da wannan ilimin ba, to ilimin bai da amfani. Gara ma a ce bai koyi wannan ilimin ba, wato ya fi masa wato alkhairi. Saboda ranar tashi alkiyama, waɗanda za a fara ƙona su cikin wutan jahannama su ne wanda suka samu madaran ilimi, amma kuma ba su yi aiki da wannan ilimin ba. To shi yasa babban malami Al'allama Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya istinbadin wannan ƙarƙashin wannan aya, wa yuzakkihim, wato yana musu kyakkyawan tarbiyya, al-akhlaq waɗanda suke masu kyawu. Na'am, karanta.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man yargaba an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. A kalmar man a nan malamai sun yi saɓani wajen fassara ta. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake cewa man a nan wato istifhamiyya ne. Wane ne zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim alaihi salam? To duk wanda ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim, babu wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, face wanda ya wautar da kansa, wato wanda ya wautar da kansa. Wasu daga cikin magabata suka ce illa man safiha nafsa, illa man jahila nafsahu, face wanda ya jahilta kansa. A wannan tafsirin wato arwaito sa daga Zajjaj, al-Imam Zajjaj rahimahullahu ta'ala. Amma Abu Ubaida rahmatullahi ta'ala alai yake cewa wane ne zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim wanda ya haka? To illa man safiha nafsa, hakika halaka nafsahu, wato ya halakar da kansa. Duk wanda kaga ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim, to lalle ka sani Allah ya kaddaro masa halaka ne a rayuwarsa ta duniya. A tafsiri na huɗu shine na al-Imam Qatada rahmatullahi ta'ala alai, wanda yake cewa wannan ayan wato an saukar da ita ne ko ana nufin wato Yahudu da Nasara ne. Babu wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim face Yahudawa da Kiristoci, wato Nasara. Su ne wanda za ka ga wato suna riko da addinin Yahudanci, su kuma Nasara idan aka ce ku zo ku riƙe wannan addinin Musuluncin wanda shine addini na wato Abul Anbiya, wato Annabi Ibrahim alaihi salat wassalam, sai su ce la, mu za mu yi riko ne da Yahudancinmu ko kuma wato Nasarancinmu ko Kiristocinmu. Shi yasa al-Imam Qatada rahmatullahi ta'ala alai yake cewa wato illa man safiha nafsa ana nufin wato Yahudawa ne da Nasara, wato Kiristoci. Amma babban malami al'allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi ta'ala alai yake cewa man a nan ba za a fassara ta da istifhamiyya ba, sai dai a fassara ta da annafiyu, wato korewa. Wato babu wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim face wanda ya jahilci kansa, ko kuma ya wofintar da kansa, ko kuma ya hallakar da kansa, ko kuma su waɗannan wanda za su aikata hakan su ne Yahudawa da Kiristoci. Wannan illa man safiya nafsa ɗin duka tafsirin nan wato malamai ma'abota ilimi sun fassara wannan gaba ɗin. Sannan fa'ida mai muhimmanci ya 'yan uwa, wanda yana ɗaya daga cikin abin da malamai ma'abota ilimi suke ishara a gare shi, cewa dukan wanda yake so ya fahimci Alkur'ani mai girma dole sai ya yi nutso sosai a yare na Larabci. Duk wanda yake da rauni a Larabci to ba zai fahimci Alkur'ani mai girma ba. Saboda me? Ai Allah yana cewa inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. A wata aya inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wanda babban malami na tafsiri al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alai yake cewa hikiman da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya saukar da Alkur'ani da yare na Larabci, saboda dukkan yare da muke da shi, yaruka da muke da su a doron duniya, babu yaren da ya kasance ya fi isar da saƙo a kalmomi takaitattu in ba yare na Larabci ba. Kuma bayan haka wanda yare wanda yake mai tarin kalmomi, mai balaga da fasaha da kyakkyawan usulubi, babu yare wanda yake na Larabci. Shi yasa wato Allah subhanahu wataala ya saukar da Alkur'ani da yare na Larabci. To kalmar raghiba a nan tana zuwa da ma'anoni guda biyu: son abu da kyamatar abu, so na abu da kyamatar abu. Amma ba za ka iya gane ina magana ya dosa ba sai kalmar da ta yi ta'addi da shi, saboda kalma ce wadda take lazima ta ta'adda. Idan aka ce lazima, wato wanda za ta iktifa'i da kanta ba tare da maf'ulun bihi ba, ita ce kalma lazima. Idan aka ce ta ta'adda, wanda tana buƙatar maf'ulun bihi. To idan ya kasance wa man yarghabu, kalman abin da zai zo bayanta zai zo da ila ne, Za ta yi ta'addi da ila. To wannan na so kenan. Ina fata ana tare da ni. Misali yanzu idan ni na ce raghibtu ila hadha al-khubz, ni wato ina son wannan biredin ko gurasa. Ina fata an gane ko. Khubz, wasu Larabawa suna fasara shi da biredi, wasu kuma suna fasara shi da me? Da gurasa. An gane ko? Akwai wani abokinmu ana kiransa a bashin abin nan muhandis, wato injiniya Muhammad Muta'ali. Shi injiniya ne amma kuma makarancin Alkur'ani mai girma. Yana da ya san qira'atul ashr sugura da kubra sosai. Bal malaminmu na farko da muke karatun alqira'atul ashr a wurinsa a Jami'atul Qur'an al-Karim a kasan Sudan, Sheikh Sulaiman al-Jamzuri, tare muke karatu wurinsa. To sai tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Misra. Da tafiya ta kama shi sai ya ce mani, da Allah na san wani a Misra yana so idan ya je ya karu da malaman Misra ya karanta, mutum ne wanda Allah ya yi sa da san Alƙur'ani da ƙira'at. Sai na ce ƙwarai ka akwai babban malami wanda ana kiransa a Sheikh Hassanin Jibril. Wannan Sheikh Hassanin Jibril ɗin bai kai shekara da rasuwa ba, wanda a tabakansa a ɓangaren ƙira'atul ashir sugura da kubra a mataki a'alal asani da a duniya ba su da yawa ire-iren shi da suka rage a duniya ga baki ɗaya, wanda ya yaye manyan yanzu wanda suke da asani da dama ɓangaren Alƙur'ani mai girma ɗalibansa ne. An gane ko? To da ya je sai wannan yana karatu wajen wannan malamin. To su Misrawa suna da kaushi sosai, musamman a malaman Alƙur'ani. Kana yin ɗan kuskure kaɗan nan da za su ce ma kai wallahi anta kalb, ko su ce ma himar, wato kai jaki ne ko kuma kai kare ne. To shi wannan abokin nawa bai saba wannan al'adan ba. Sai ya je wajen babban malamin nan Hassanin Jibril yana karatu. A sai a dama shi sharaɗin za ka yi ƙira'atul ashir sugura a wurinsa sai ka ba shi $1,000. $1,000 a nan yanzu kamar kimanin naira 400,000 da wani abu kenan. An gane ko? To da ya je ya bai wannan malamin wannan kuɗi, sai kasance ya zo yana dab da sauka hatma. To ya zo a nan falakta hamal aqba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. A wasu qira'at fakka raqaba aw at'ama fi yawmin dhi masghaba. Haka ire-iren su al-Imam al-Kisai haka suke karantawa. To kai Muhammad sai ka zo nan, sai ya ce ka kawo mai dalili daga cikin Shatibiya da Durra. Sai Muhammad sai baiti ya sagale bai zo ba. Sai ya ce masa, ya ce wallahi anta kalb bal anta himar, hakaza qabla qalil ana qultu laka ta'tini bil khubz wa ji'tani bil aish. Sai yake cewa amma kai kare ne, ba ma kare ba, kafi ƙarfin kare, kai jaki ne wallahi. Saboda ɗazu ɗazu na ce ka zo mani da biredi, sai ka zo mani da gurasa. Shi kuma Muhammad a ƙasan Sudan idan aka ce khubz ana nufin wato biredi kenan. Su kuma a ce idan aka ce wato khubz ana nufin wato gurasa kenan. Su ba sa kiran khubz da wato biredi, ba a kiran shi khubz, ana kiran shi da me? Wato da gurasa. To sai yake ce masa, yake cewa amma kai kare ne, bal ka ma fi ƙarfin kare, kai ka wuce kare, kai jaki ne. Kuma daga ƙarshe aka yi haƙuri ya gama karatun na a wurinsa, ya ba shaidan cewa ya kammala karatu, tun da nema yake babu yadda zai yi. To haka ilimi yake, wato sai an yi haƙuri. To saboda haka shi yare na Larabci kowane gari wato suna da wasu mustalahat nasu, terminology nasu. To kaga yanzu idan ka ce wa mutum raghiba, kalmar raghiba ɗin nan da muke bayani a kanta, idan ka ce raghibtu ila hadal khubz, wato ina sha'awa zuwa wannan, wato sha'awan cin wannan biredi kenan, na gani ya burge ni, ko kuma wannan gurasa din a wani yare na wasu ƙasashe din. To amma idan ka kawo kalmar raghiba, ka kawo an a bayanta, sai ya kasance kyama ne wannan abin, wato ba ka san shi. Ina fata an gane. Kamar raghibtu an hadal khubz, wato ni na kyamaci wannan biredin ko wannan me, ko wannan wato gurasa din. To.
To saboda kalmar raghiba, kun ga tana zuwa da ma'anan so, kuma tana zuwa da ma'anan me? Kyamar abu. Amma tana da alaka ne da harafin da ya zo bayanta. Idan ila ta zo bayan ragiba, wannan ta ba da ma'anan me kenan? Son abu. Idan kuma an ya zo bayan kalmar ragiba, ta ba da ma'anan me? Kyamar abu. To kaga saboda haka kada ka zo wajen fasara wannan aya ka ce wa man yargaba an millati Ibrahim, wanda ya so addinin Annabi Ibrahim. Kaga mutum ya yi kwambala a nan, wato ya lalata ma'ana aya. An gane ko? Tabbar mana tare da kai, ragiba din tana zuwa da ma'anan so, amma mi ai an ya zo bayanta. Inda ila ne sai mu fasara kalman da ma'anan me? Wato so. To shi yasa wa man yargaba an millati Ibrahim, wanda duk wanda ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsa, babu wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim, kamar yadda Sheikh Salih Uthaymeen ya ce man anan a fasara ta da nafi, wato korewa. Babu wanda zai kyamaci, kuma ina tare da shi. Idan aka fasara da korewa, ma'anan da za ta fi fahimta, za ta fi fita. Amma al-Imam al-Qurtubi ya ce za a iya fassara ta da istifhamiyya, amma dai annafiyu shi zai fi dacewa. Babu wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim face wanda ya hallakar da kansa, ko kuma wanda ya jahiltar da kansa, ko wanda ya wofintar da kansa, ko kuma Yahudawa da Kiristoci, wanda su dama Allah bai kaddaro musu mai ba, wato shiriya ba. Ina fata ana tare da ni. Wala qad istafainahu fi dunya, kuma haƙiƙa lalle mu mun zaɓe shi a nan a doran duniya, wato domin ya zamana shugaban annabawa gabaki ɗaya, shine istafa a nan. Da wannan gaba na wannan ayan malamai ma'abuta ilimi suke wajabta cewa lalle addinin Annabi Ibrahim yana wajaba ga kowane mutum musulmi ya mai biyayya, ya mai da'a. Ina fata ana tare da ni. Cewa addinin Annabi Ibrahim wajibi ne ga kowane mutum musulmi, wato ya kasance akan addinin Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin, wato kana qudwa. Mun yi bayanin al'umma a cikin Alkur'ani mai girma tana zuwa da ma'anoni guda nawa? Guda huɗu. Tafsirin da ya gabata, tana zuwa da ma'anan qudwa, wato inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Muka ce al'umma tana zuwa da ma'anan aljama'a, kamar ayan da muka fassara kafin wannan, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Kaga al'umma ana aljama'a. Muka ce al'umma a cikin Alkur'ani tana zuwa da ma'anan me? Wato addini. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun ko muqtadun. Ma'anan ƙarshe da al'umma ta zo da shi a cikin Alkur'ani mai girma shine mudda az-zamaniyya. Waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Wannan shine ma'anoni guda nawa wanda al'umma take zuwa, kalmar al'umma take zuwa da su a cikin Alkur'ani mai girma. Ina fata ana tare da ni. Kuma wannan shi ake kira kalma mushtaraka a cikin Alkur'ani, wanda dukkan malaman da suka yi rubutu akan ulumul Qur'an sun masa babi mai zaman kansa. Ina fata ana wade. Saboda haka shi yasa Allah yake cewa thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. To wala qad istafainahu fi dunya, haqiqa mun zaɓe shi a rayuwarsa ta duniya domin ya zama annabin da kowa zai yi koyi da shi. Wato dukkan mu dole ne wato mu kasance akan addinin Annabi Ibrahim, saboda ya kasance addini ne hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Sannan shakiran lil an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan kuma shi ranar tashi alkiyama lalle zai kasance daga cikin salihai. Malamai ma'abuta ilimi sun tattauna wata matsala ƙarƙashin wannan gaba ta aya. Shin cewa lamina salihin din zai kasance daga cikin salihai, shin akwai bambanci tsakanin annabawa da salihai ko babu bambanci tsakanin su? Zance na farko shine akwai bambanci tsakanin su, kuma a wannan shine zancen da yake mafi rinjaye. Mutum zai iya zama salihi amma shi ba annabi ba ne.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayani haka can cikin Suratul Nisa: wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Saboda haka shi wato salihanci wani matsayi ne a kowa, kamar yadda Allah ya bayani: wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Manzannai da annabawa su ne masu darajan farko, sai bayan su sai suwa? Sai sahabbai, sai tabi'ai, sannan bayan haka sai siddiqin, sannan sai salihin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya jeranta su a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma wannan shine zancen da ya fi wato ƙarfi. Akwai waɗanda suke ganin cewa inna fil akhirati lamina salihin, lalle ranar tashi alkiyama za a tada shi daga cikin annabawa. To ai dama shi annabi ne, kuma as-salihin wannan wata daraja ne wadda za a karawa Annabi Ibrahim alaihi salam wato a ranar tashi alkiyama, yayin da za a tada al'ummomi ga baki ɗayansu. Shi yasa babban malami al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alaihi wajen fasara wannan kalmar lamina salihin sai yake cewa ai ranar tashin alkiyama za a tashe shi laminal fa'izina. Lamina salihin wa a nan wato laminal fa'izin, wato yana ɗaya daga cikin masu rabauta ranar tashin alkiyama, saboda wato shi wato salihi ne. Al-imamu al-Jassas rahmatullahi ta'ala alai a cikin tafsirinsa Ahkamul Qur'anil Karim, wato shine wanda yake yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa dalili da wannan aya cewa wato Annabi Ibrahim alaihi salam, dukkan wanda zai zo bayansa wajibi ne a gare sa wato shari'a Annabi Ibrahim kowa ya yi ma shari'ansa biyayya ɗaya. Duk abin da ya zo a addinin Annabi Ibrahim dole ne mu mu yi aiki da wannan addinin, matukan bai saba ma addininmu ba. Ina fata an gane. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. Kuma hata al-Imam al-Jassas a cikin Ahkamul Qur'an nasa wato yayi wannan bayanin, kamar yadda muka kawo muku wannan ayan thumma auhayna ilayka an tabi millati Ibrahim hanifa, da kuma inda Allah subhanahu wataala yake cewa millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Shi yasa malamai ma'abuta ilimi game da shar'u man qablana, wato shari'an mutanen da suka gabace mu, shin shari'a ne a gare mu ko ba shari'a ba? Misali shari'an Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, waɗannan annabawa gabaki ɗaya, shin mu wajibi ne mu dinga amfani da wannan shari'a ko ba wajibi ba ne? Malamai suka yi maganganu wanda suka fi ƙarfi guda uku, musamman malaman usulul fiqh. Dukkan wani littafi na usulul fiqh za ga suna babi mai zaman kansa, shar'u man qablana. Wannan mun yi bayani akan shar'u man qablana, yana ɗaya daga cikin masadirut tashri' wanda aka yi saɓani a kansu. Masadirut tashri' wanda dukkan malaman duniya sun yi ittifaki a kansu guda huɗu ne. Na farko Alkur'ani mai girma, na biyu sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na uku al-ijma', sai na huɗu al-qiyas. Wannan a fage na shari'a idan aka ce masadir al-muttafaq alaiha su ne guda huɗu. Duk da Ibn Hazm wato shi ya ɗan yi inkarin qiyas, amma kuma wani abun ban mamaki a cikin littafinsa al-Muhalla faqasa sai kasance ya yi amfani practically da qiyasi a cikin me, a cikin wato littafinsa al-Muhalla. To saboda haka zance mafi inganci waɗannan guda huɗu dukkan malaman duniya wato sun ittifaqi shine wato masadir tashri'iyya al-muttafaq alaiha. Sauran tun daga shar'u man qablana da al-istihsan da masalihul mursala da al-urfu, wannan gabaki ɗaya an yi saɓani a kansu. Ina fata an gane. To shar'u man qablana din, akan shar'u man qablana, shari'a wanda suka gabace mu, shin shari'a ne akan mu ko ba shari'a ba, shine malamai suka tattauna mas'ala. Amma zance mafi inganci a taƙaice, duk abin da zai zo daga gare su idan bai saba ma shari'a mu ba, to shari'a ne a gare mu. Ina fata an gane, za mu yi aiki da shi. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da yasa al-Imam al-Jassas rahmatullahi ta'ala alayhi ya ƙarfafa wannan magana cewa dukkan abin da ya zo na addinin Annabi Ibrahim Dole ne zai kasance za mu yi aiki da shi, wajibi ne, tunda Allah ya yi mana umarni akan haka: millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaikum, ko liyakuna rasulu alaikum shahidan wa takunu shuhada ala nas, da kuma thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa. Matukan bai saba ma addinin mu ba, dole ne za mu yi wato aiki da shi, mu yi riko da shi. To saboda haka wannan fa'ida ce mai muhimmanci sosai. Sannan fa'ida na biyu da malamai suka fidda ƙarƙashin wato wannan ayan da muka karanta, wannan ayan ita ma tana ƙara ƙarfafa mana wato falalan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tunda wato wajibi ne mu masa biyayya, mu masa da'a, tunda wato abul anbiya ne, wato baban annabawa ne. Kuma ga ayoyi da dama sun nuna wajabcin wato yi masa biyayya da aiki da shari'ansa, matukan ba wato ya ci karo da shari'an mu ba ne. Ina fata wadih ko ana tare da ni. Abu na uku shine wannan ayan tana fa'idantar da tabbatar da wato akwai tashin alkiyama, saɓanin waɗanda suke ganin wato babu tashin alkiyama. Kun san akwai waɗanda suke sharholiyansu, wanda suna ganin kawai ana mutuwa wato babu tashin alkiyama, kawai kowa idan mutum ya mutu wato za a binne shi, zai zama turbaya, shi kenan, babu hisabi. Shi yasa ayoyi da dama Allah subhanahu wataala ya zo inkarin haka, ya tabbatar ma mutane cewa akwai me? Akwai tashin alkiyama. Kamar yadda Allah yake cewa: amma yatasaalu anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Haka Allah ya tabbatar da ranar tashi alkiyama. To saboda haka, tunda haka ne, babu abin da ya rage mana face mu dage damtse mai ayyuka masu kyau, musamman ire-iren waɗannan watanni da muke cikinsu, wato wata mai albarka na watan Ramadan. Mutum kada ya gushe wannan watan ya shigo ya tafi ba tare da ya yi wani aiki wanda shi cikin zuciyarsa yana jin cewa shi insha Allahu yana cikin 'yan aljanna ba, wato yana cikin matuƙi. Kada mutum ya gushe, duk wanda ya haka ya yi hasara. Wanda watan azumi zai zo ya same ka kana cikin lafiya, ka azumce shi ga baki ɗayansa, ka tsaya a yi tarawihi da kai, ba kai wasu ayyuka masu kyau wanda kai kana jin imani ya ƙaru a zuciyanka ba, kana jin kana ka aikata wani abu, ayyuka masu kyau wanda kai karan kanka ka san kayi me, kayi garan bawo ɗin imaninka, wato kana jin ka ƙara wani matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya kasance azumi ya tafi bai samu wani garan bawul ba, bai samu wani canji ba a cikin zuciyarsa, to wannan gaskiya mutum ya yi hasara. Saboda haka babu wani wata da muke da shi a doron duniya mai albarka irin watan azumin Ramadan. Ina fata ana tare da ni. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya dage damtse, ya ga ya aikata wani abu wanda zai samu kuɓuta a wajen Allah subhanahu wataala a wannan wata mai albarka wanda muke cikinsa. Sannan malamai sun ittifaki babu wani dare a doron duniya mai albarka irin daren Lailatul Qadr, wanda ana samun ta a goman ƙarshe, kamar yadda malamai suke ittifaki, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya rinjayar da haka ƙarƙashin wato wal fajr wa layalin ashir, da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alai, da sauran jigajigan malamai, cewa idan ana maganan dare mai albarka, babu daren da ya kai Lailatul Qadri. Idan kuma ana maganan rana mai albarka, babu ranan da ya kai mai rana Arafa, babu ranan da ya kai Arafa. Saboda haka akwai bambanci tsakanin dare da yini. Maganan yini, babu yinin da ya kai mai yana Arafa albarka a cikin yinin da ake da su a doron duniya ga baki ɗaya. Saboda hadithai sun zo da dama, kamar yadda hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata, duk wanda ya azumci rana na Arafa, Allah subhanahu wataala zai kankare masa zunuban shekara nawa? Shekara 2, wato na shekaran da ya wuce da shekaran da zai zo. Kuma ita Lailatul Qadri wanda Allah ya ba mu labarin ta, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr ko matla'iil fajr a qira'a ta al-Imam al-Kisa'i. Shi yasa tambayan da wani yayi wancan satin, Malam Abdul Hamid ne ina jin, da yake tambaya cewa a misali idan an samu saɓani wajen ƙirga, mu nan ya kasance ranar 10 ga wata ne na Dhulhijja, su kuma can Makkatul Mukarrama ya kasance su ne ranar Arafa gare su. Ina ga haka ya tambaya ko yake cewa shin mu za mu iya yin sallah a nan mu bar su? To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, kamar yadda na bashi ansa a rana. Saboda me? Ai ba zai taɓa yiwuwa a yi sallan babban sallah ba, Idul Adha, dole sai an yi me? Sai an yi tsayuwan Arafa, sai an yi tsayuwan Arafa. Kuma mu akan abin da ya shafi waɗannan ibadu ga baki ɗaya, mu muna bin Makkatul Mukarrama ne, sai a doron duniya babu garin da za ka je ka ce za ka yi aikin hajji in ba Makka ba, saboda ba mu da wata Ka'aba in dai ba mai ba, in dai ba Makkatul Mukarrama ba. Ina fata wadi. Saboda haka ko da an samu wannan saɓani na ƙirga, dole mutane za su yi haƙuri, wato sai an yi Arafa. Bayan an yi tsayon Arafa, sun yi wannan azumin, sannan daɗa sai su yi mai, sai su yi sallansu. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wato salahiya ga annabawa, cewa annabawa wato mutane ne waɗanda suke salihai. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa inna fil akhirati lamina salihina. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce kalmar salihin a nan wato tana nufin alfa'izin. Kuma shi yasa kamar yadda muka yi bayani kwana 2 da suka wuce, lokacin da aka yi mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan an tafi da shi daga Makkatul Mukarrama aka tafi da shi zuwa ina? Wato Masjid al-Aqsa. Wato wannan muka ce shi kuma Masjid al-Aqsa yana ina? Yana garin Filistin, garin nan wanda muka yi bayani a kansa a kwana 2 ɗin da suka wuce, wanda wannan masallacin yana ɗaya daga cikin manyan masallatai guda uku wanda babu kamar su a doron duniya. Masallacin da suka fi kowane masallatai daraja shine masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai masallacin harami na Makka, sai Masjid al-Aqsa. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la tushaddu ar-rihal illa fi thalatha masajid. Masjid al-Aqsa lokacin da aka yi mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ɗauke shi wato zuwa sama. Lokacin dukkan wato annabawan da ya haɗu da su, mun yi bayani tun daga sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, ya haɗu da annabawa ga baki ɗayansu. Kuma dukkan inda aka tafi sai annabi ya ce wane ne mala'ika Jibril kake karɓe da shi, kake ɗauke da shi? Sai ya ce a ina ɗauke da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihaini, hadithin da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Kun ga wato kalmar salahiyya wannan sifa ce tawa ta annabawa, wanda ya haɗu da Annabi Ibrahim, ya haɗu da Annabi Harun, ya haɗu da Annabi Idris, ya haɗu da Annabi Musa. Annabawa dai ga baki ɗaya ya haɗu da su, dukkan suna cewa marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih. Na'am, karanta.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin. Wato tuna a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa annabi wato aslim, ka miƙa wuya, ka miƙa wuyarka. Qala sai yake cewa aslamtu rabbil alamin, wato ina miƙa wuya ga ubangijin talikai ga baki ɗaya. Wato talikai nan su ne ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam ga baki ɗayansu. Shi yasa wannan ayan malamai ma'abota ilimi suka ce tana da alaka da faɗin Allah subhanahu wataala wala qad istafainahu fid dunya, wato haƙiƙa mun zaɓe shi, wato shi wa kenan? Annabi Ibrahim alaihi salam, wato ya zama na shugaban annabawa a duniya. Shi yasa id qala lahu rabbuhu aslim, shi yasa lokacin da ubangijinsa yake ce masa ka miƙa wuya, qala bai yi wata wata ba, sai ke cewa aslamtu li rabbil alamin, lalle na miƙa wuya na, wato na sallama ga Ubangiji wanda yake shine ubangijin talikai. Malamai ma'abuta ilimi sun yi bayani ƙarƙashin wannan ayan, suke cewa munasaba tsakanin faɗin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam aslamtu da kuma kalmar rabbu. Rabbu wato Ubangiji wanda shine ya halicci komai da komai. An gane ke ko? Wato tauhidul rububiyya, kamar yadda muke da tauhidul uluhiyya, muke da tauhidu al-asma was sifat, wato tauhidi na kadaita Allah subhanahu wataala Wajen sunayensa da sifofinsa da kuma bauta masa da kuma wato halitta. A doron duniya gabaki ɗaya babu wanda ya halittu gabaki ɗayan bawa ba in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa hatta kafirai ba samu saɓani da su ba wajen me? Wajen tauhidin rububiyya. Wala in sa'altum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. A wata aya la yaquluna khalaqahunna al-azizul al-alim ko al-hakim. Ina fata wadi. To saboda haka wato ni ina miƙa wuya ga Ubangiji wanda yake shine yayi halittan gabaki ɗaya dukkan wani abin da yake doron duniya, wanda kuma in ba irin shi ba babu wanda ya cancanta mutum ya miƙa wuya gare shi ya bauta masa. Ina fata an gane wannan munasaban magana Annabi Ibrahim da kawo Rabbul Alamina a wannan aya. To shi yasa ƙarƙashin wannan ayan malamai Ahlus Sunnati wal Jama'a gabaki ɗaya suka tafi akan cewa wato akwai bambanci tsakanin al-muslim da al-mu'min. Na ɗan yi tsokaci akan wannan kwana 2 da suka wuce. Shi idan aka ce wannan mutum musulmi ne, dukkan wani mutum musulmi, wato ba kowane mutum musulmi ba ne yake zama mumini, amma kowane mutum mumini musulmi ne. Ina fata wadih. Saɓanin 'yan ƙadariya da khawarij, su a wurinsu da mumini da musulmi duka abu ɗaya ne. A wurinsu da musulmi da mumini duka abu ɗaya ne. Amma a wajen malamai Ahlus Sunnati wal Jama'a, mutum zai iya zama musulmi ya karɓi musulunci a yau, amma madaran imani bai shiga mai ba, bai shiga cikin zuciyarsa ba. Waɗanda suka zo suka karɓi addini na musulunci wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan ɗan wani lokaci sai suka buga ƙirji suka ce, ya Rasulallah, mu yanzu muna jin mu kanmu fa mu muminai ne. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ya ce kamar su raddi: qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Eh, lalle ku kun karɓi musulunci, ku yanzu mu mun yadda ku musulmai ne, amma dai ku ba muminai ba ne. Ina fata wadih. To saboda haka madaran imani baya shiga cikin zuciyar mutum sai ya samu interval na lokaci. Wani lokaci yana aiki sosai, sannan nan ne zai samu wato ginuwan madaran imani a cikin zuciyarsa. Amma idan ya karɓi musulunci a nan take za mu iya kiransa mu ce mai shi musulmi ne. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim da cikin Sunan, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu. Ana nan wata ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi yana zaune da shi da sahabbai, sai ya baiwa wasu daga cikin sahabbai kyauta, mutane za su kusa 10, sai ya bar wani mutum bai bashi wannan kyautan ba. Sai Sa'ad ibn Abi Waqas sai ya ga cewa suka cewa wannan mutumin wanda Annabi bai bashi kyauta ba. Wannan hadisin ya zo cikin Kitabul Iman, hatta Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Sai suka cewa wannan mutumin da Annabi bai bashi kyauta ba ya fi burge su, shi ya fi cancanta ya bashi kyauta, saboda suna ganin cewa mutum ne na tsatse wanda gashi tubarkalla ya karɓi addinin musulunci, dukan wasu siffofi na bayan Allah, wato wannan mutumin yana tare da shi. Sai Sa'ad ibn Abi Waqas yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ya za a yi ka hana wannan mutumin kyauta bayan kuma wannan mutumin mumini ne, mumini ne? Sai Annabi yake cewa, a'a, ya Sa'ad bin Abi Waqas, shin wannan mutum mumini ne ko musulmai ko musulmi? Shin kai kana ba da shaidan kai ka shiga cikin zuciyarsa kaga cewa ya kai darajar imani ko kawai musulmi ne? Sai Sa'ad yake cewa, kai, mu a iya ganin mu mumini ne. Sai Annabi ya ce, ko dai musulmi ne. Sa'ad ya ƙara cewa, kai, mu a ganin mu mumini. Ya ƙara cewa, ko dai musulmi ne. So uku fa wannan yana faruwa tsakanin Sa'ad ibn Abi Waqqas da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda Annabi Muhammad yake nufi a nan shine, ya kai Sa'ad, kai yanzu baka isa ka yi ma mutum hukunci da cewa shi wai madaran imani ya tabbatu ko ya zaunu ko ya kinsu a cikin zuciyarsa ba. Idan ka ga mutum diyan da ka gansa da siffofi na addini, Iya abin da zaka iya cewa kawai zaka iya kafa mai shaida cewa wannan mutum musulmi ne, amma ka ba da cewa shaidan shi mumini ne, kai ba za ka iya sanin wannan ba. Ina fata an gane. Saboda wannan babu wanda zai iya sani in ba wa ba, in ba Allah subhanahu wata'ala ba, saboda shi kaɗai ne ya san abin da ke zukatan mutane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ƙarshe sai yake ce wa Sa'ad ibn Abi Waqas: ya Sa'ad, so da dama ni zan ba wasu mutane kyauta in ƙyale wani, wannan wanda na kyalan ya fi soyuwa zuwa gare ni, amma waɗannan mutanen a iya abin da na sani na gani, inda ban ba su wannan kyautan ba, ta sanadiyyar wannan kyautan da ban ba su ba zai iya ja su ƙi karɓan musulunci, ko kuma su yi ridda su bar addinin musulunci su koma zuwa kafirci. Sai Allah subhanahu wataala ta sanadiyyar kafircin da za su koma sai ya tura su zuwa ina? Zuwa wutan jahannama. To saboda in lallashe zuciyarsu, in janyo su su zo su kama addinin musulunci kyakkyawan zuciya, a kyakkyawan kamawa, shi yasa sai in ba su wannan kyautan. Amma wannan mutumin wanda ban ba shi kyautan ba, ni na san cewa ko na ba shi ko ban ba shi ba, shi bai damu ba, ba zai bar addinin musulunci ba. To hikiman da yasa kenan, wato wata sa'a nake barin kyauta sai in ba ma wani, kuma alhalin wanda ban bashi ba din wato shine yafi soyuwa zuwa gare ni. To shi yasa a nan da yake cewa id qala lahu rabbuhu aslim, wato ubangijinsa yake cewa ka miƙa wuya, wato miƙa wuya, kyakkyawan miƙa wuya, wato karɓi addinin musulunci da kyakkyawan imani. Ina fata ana tare da ni. Kala yake cewa aslamtu li rabbil alamin, lalle ni na karɓi imani, wai na karɓi addinin musulunci kuma da kyakkyawan imani, wanda na ba da zuciya na da gangan jikina ga baki ɗaya, wato duk abin da ya wajaba ko ya cancanta in aikata shi na addinin musulunci zan aikata shi, wato na miƙa wuya na ga Ubangiji wanda yake shine ubangijin talikai ka baki ɗaya, shine wanda ya yi dukkan wata halitta wadda take doron duniya. To malamai ma'abuta ilimi sun fidda fa'idodi masu yawa ƙarƙashin wannan aya da muka karanta a gurguje. Wato a wannan ayan ita ma tana nuna mana falalan Annabi Ibrahim alaihi salam a yayin da lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce masa aslim, wato bai yi wani sakwa-sakwa ba, ko bai yi wani ɗan lati ba, ko ɗan ja da baya ba, kawai ya ce aslamtu da rabbil alamin, ya ce na miƙa wuya, bai yi girman kai ba, bai jijji da kai ba, bai kyamaci addinin musulunci ba, sai ya ce ya miƙa wuyansa ga ubangijin talikai. A fa'ida na biyu shine wato wannan ayan tana mana isharan cewa dukan wato wasu halittu da suke doron duniya, wato Allah subhanahu wataala shine ya halicce su, kuma suna ɗaya daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya faɗa: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, la ayatin li ulil albab. Sannan fa'ida mai muhimmanci da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayar ita ce wadda muka yi wato bayani a kanta. Dalilin da Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa Annabi Ibrahim ya ce aslamtu mubasharatan, yake cewa na miƙa wuya, sai ya kawo kalmar rabbu domin ya yi isharan cewa babu wanda ya cancanta a miƙa masa wuya ko a bauta masa in ba Allah ba, wanda ya yi halittu ga baki ɗaya. Sannan bayan haka wato malamai ma'abuta ilimi suke cewa a dalilin da ya sa Allah subhanahu wata'ala wato ya jarabci Annabi Ibrahim da wannan, saboda jarabtan da ya masa can cikin wato Suratul Anbiya. Allah subhanahu wata'ala ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da farko da me? Da taurari. Ya jarabce shi da wata, sannan ya jarabce shi da me? Wato da rana. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara tattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna min al muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala قال لئن لم يهدني ربي لا أكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Shi yasa ta sanadiyar wannan jarabtan da Allah subhanahu wataala ya masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa tawfiki a nan mubasharatan Annabi Ibrahim yake cewa qala aslamtu li rabbil alamin. Wannan shine kaɗan daga cikin fa'idodi da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muke kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Idan akwai masu tambayoyi, kamar yadda muka yi bayani, za su iya rubuto tambayoyin. Idan suka rubuto, sai mu ansa su lokaci ɗaya, shi zai fi dacewa. In dai ba tambaya ba ce wadda take ajila, wato ta gaggawa, ana so a ji ansanta, to ita za mu iya ba da ansanta ɗin. Na'am. Ina ga za mu iya yin addu'a ko? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا، فأنعمت علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا معلم إبراهيم وآدم، اللهم علمنا، ويا مفهم سليمان وابن عباس، اللهم فهمنا. اللهم بارك لنا في هذه الدروس وبارك لنا في هذه المجالس وتقبل منا يا الله، واجعلها مقبولة لك يا الله، واجعلها نافعة لنا وللأمة الإسلامية. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا يا الله. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا، ويا من توليت الصالحين اللهم تولي أمورنا. اللهم بارك لنا في حياتنا، وبارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في أعمارنا، وبارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في أسرتنا، وبارك لنا في ذريتنا. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام ساجدين، واحفظنا بالإسلام راكعين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم من أرادنا بالإسلام سوءا ومكرا، اللهم رد السوء ومكره عليه. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا الله. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا خالصا وعملا متقبلا. يا حي يا قيوم تقبل منا ولا ترد أيدينا صفرا ولا تردنا خائبين. وصل اللهم وسلم على النبي وصحبه وسلم.